Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Kuma kamar yadda kuka sani, kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku da a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan insha Allahu shine kaltuffa, kuma kamar yadda muka saba kawo fa'idojin shi da kuma hanyoyin da ake bi domin a magance matsaloli da shi da dama. To in Allah ya yarda ga wata hanyar ma, wanda a wannan sun rubuta ana wanke abinci da shi, ana wanke haƙori da shi domin magance matsalolin baki, ana shan shi domin rage ƙiba, ana shan shi domin rage jiki, ana shan shi domin yin rage abubuwa da yawa a jiki cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To insha Allahu hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da dama da wannan damar mu ma mu kawo muku wasu daga cikin hanyoyin domin da za a bi domin a magance wasu matsalolin da shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan wannan apple cider, wato kaltufa, da hanyoyin da za a bi a magance matsaloli da shi, wanda suke fama da matsalan warin gumi, misali mutum yana da yawan gumi ko kuma bai da yawan gumi, amma ko ya yi gumi kuma jikin shi sai yake wari sakamakon gumin nan da ya haɗu da shi da jikin shi, kuma sai yake zama yana warin jiki. To insha Allah mutum ya kwantar da hankalin shi kawai, ya daure ya amfani da wannan abu da za mu faɗa. In dai mutum ya amfani da wannan, to insha Allahu zai samu sauƙi cikin zai samu waraka a wannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala, musamman lokacin zafi, lokaci da ake rana. Wani da ya shiga rana ya yi gumi, kuma duk wanda ya ɗan raɓe shi sai ya ji yana tashi. To insha Allahu mutum ya kwantar da hankalin shi kawai ya nemi wannan kaltufa ɗin. Idan mutum ya nemi wannan kaltufa ɗin, to sai ya same shi, zai iya neman irin wannan ko kuma ya nemi original ɗin da ake kawo shi, wanda za ku gan shi a kwalba, wanda ya fi wannan ƙarfi, kuma ya fi wannan kyau, kuma ya fi wannan yawa, kuma ya fi wannan kuɗi. To sai ya je nema, gashi nan da Turanci ana ce mar apple cider vinegar ko natural cider vinegar, da kuma Larabci ake ce mar kaltuffa, da Hausa ma muke ce mar kaltuffa. To wannan shine kaltuffa. Kuma masu fama da matsalar warin jiki, warin gumi, yanda za su yi shine za su nemi wannan kaltuffa ɗin. Idan suka neme shi, to yanda za a yi ke shine kafin mutum ya wanka da minti 15 zai ke ɗiban wannan kaltufa ɗin a hannun shi ya goggoga, sai yana goge jikin shi, ma'ana ya shafe jikin shi gaba ɗaya da wannan kaltufa ɗin, ko kuma ya ware wasu guraren da gumi ya fi zama a jikin shi kamar hammata da matse matsi dai, da duk wani guri da gumi yake iya taruwa ko kuma gumi yake iya fitowa, sai ya shafe su. Idan ya shafe, sai kuma ya bari minti 15 sai ya shiga wanka. To insha Allahu in dai yana wannan, to in Allah ya yarda matsalan warin gumi, to in Allah ya yarda za ta bar shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicines, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicines take ɗaukan muku kuma take ɗauki nauyin kawo muku. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, kada ku manta da comment da subscribe da like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.